Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Zauren 'Yan Jarida. Kamar da kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jarida shiri ne wanda yake tattaunawa akan muhimman abubuwa tare da gayyato masana domin zuwa a tattauna da su akan maudu'in da za mu tattauna. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu zai tattauna ne akan matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka kwana-kwanan nan akan sha'anin tsaro. Inda muka gayyato masu ruwa da tsaki akan lamarin, wato muna tare da kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na wannan jiha ta Zamfara, wato DIG Mamman Ibrahim Tsafe. Muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Haka kuma muna tare da kwamishinan yaɗa labarai na wannan jiha, wato Honorable Ibrahim Magaji Dosara. Muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Sai ni Samira Ibrahim da zan jagoranci wannan shiri. Ina muku barka da shigowa wannan zaure namu.
Barka dai. Kuma masu kallon mu, barkanmu dai.
Masha Allah.
To, tun cikin matashiyar shiri na kun ji abin da na ce za mu tattauna a kai, wato matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka a kwana-kwanan nan a kan sha'anin tsaro. Bari in fara da kwamishinan tsaro. Menene, waɗanda irin matakai ne gwamnati ta ɗauka kwana-kwanan nan akan sha'anin tsaro?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ba da daɗewa ba za in tuna maku cewa an yi wani taro wanda ya shahi kowa da kowa wanda ke da ruwa da tsaki a cikin harkar tsaro da sauran lamura na cikin gida, wato waɗanda suka samu suka shahi jihar Zamfara. Ina ganin tunda aka kafa wannan gwamnati ba a yi irin taro irin wannan ba, wanda na tabbata mun ta ƙoƙarin making bayanai a kan shi. Na ce mun fara taron nan tun daga wajen ƙarfe 8 na yamma, ba a gama shi ba sai kusan sallah asuba. Don ana gama shi da sahen nan, ana gama, wasu daga wurin taron nan suka shige masallaci. Duk wani mai ruwa da tsaki yana wurin nan. Mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Maradun shine ya jagoranci wannan taro. Ko irin an gaji ɗin nan bai ba, sai saboda muhimmancin da ya sama harkar tsaro, sai da aka kitse komai da komai, aka jaddadar da komai. Kada ku manta kuma, dandanan bai bata lokaci ba ya kawo duk abubuwan da ake buƙata don a aiwatar da shirye-shiryen da aka yi na wannan tsawon lokaci. Daga cikinsu samun ma ma'aikata abubuwan da za su yi aiki da su, wanda ya ɗori daga irin motoci da babura da sauran sulke, sulken abin nan ɗaura ɗamara, da ba da ƙaimi ga waɗanda duk suke za a yi amfani da su wajen. Bugu da ƙari, har da tabbatar da duk wani allowance allowance na kowa an gyara shi, an jaddada shi, kuma an miƙa ma kowa da shi a hannun shi. Kamar kwamitocin nan da gwamna ya kafa masu ƙarfi na tattara bayanan sirri, mutane ne ingantattu waɗanda ke cikin wannan kwamiti, kuma masana amfani da irin waɗannan bayanai, da yadda za ka sarrafa waɗannan bayanai, yadda kuma za ka aiwatar da yadda ka sarrafa ka gaya za ka yi amfani da su, za ka aiwatar da su. Kanan kada ki manta akwai wani kwamiti mai ƙarfi kuma wanda shi zai tabbatar da in an kai magana gaban kuliya ba ta samu matsala ba. Ana ce mashi prosecution committee. Babu wani case wanda za a kawo a yi mashi irin a yi biris da shi. Za mu tabbatar da duk wani case da aka samu an bi shi dikin dikin sai an kai ƙarshen abin nan kamar yadda doka ta shata. Banda wannan, za ki tuna akwai kuma jaddada muhimmancin waɗannan 'yan tsaron gari da gano cewa actually su ɗin nan tatattu ne, sanannu ne, wayanda kuma za su bi doka kamar yadda gwamnati ta shata masu na ko'ina.
Sababbin jami'an?
Waɗannan jami'ai da muka ɗauka masu tsaron gari na kowace masarauta ta, muna da masarautu 19. To ko ina muna da guda 500.
To ana ta bin da tantance su da tabbatar da cewa sahihai ne. Ba mun zo mun ɗauko muna kitso ciki har akwai ƙwarƙwata ba. Da sauran matakai na waɗanda ba waci muka gaba ɗaya ba da batun sulhun, shi ma inda duk muka ga alamun akwai martaba, akwai alfanu ga yan wannan sulhu, shi ma a ƙara a jaddada shi. Ni ne yanzu haka ina rarraba motocin da duk kowa ke buƙata da baburan da duk kowa ke buƙata.
Domin gudanar da ayyuka.
Yawwa, akwai kwamiti ma da ya fara aiki gadan-gadan. Alhamdulillahi, ina sanar da jama'a, mai daraja gwamna ya yi ƙoƙarin samo wani da yake kwamishinan mu na 'yan sanda ya kai lokacin ritaya, ya yi ritaya. To sai da aka yi ƙoƙari a zaƙulo sahihin madaidaicin shi wanda zai ɗauki maye gurbi nashi. To kila ma maganan nan da muke da ku, wannan kwamishina yana kan hanya, kuma in Allah so za mu tarbe shi. Sananne ne, jajirtacce ne. Ina da yaƙini don ina da labarin shi tun yana ɗan ƙarami har ya kai ga inda yake yanzu. Yana da yaƙinin cewa lallai duk yaƙin da muka shirya, wannan kwamishina zai jagorance mu, mu kuma ba shi goyon bayan da yake buƙata. Duk waɗanga matakai gwamna ya ɗauke su, kuma babu wanda za a ja baya gare shi. Saboda haka a tahiya ta fara tahiya. Kamin in shigo nan, su kuma mayakanmu da ke sama da suna ba mu labarai, a wani wuri ana samun nasarori daidai gwargwado cikin wannan lokaci. Bugu da ƙari, mai daraja shugaban ƙasa ai ya ba da marching order, ake ce mata, ya ba da marching order, kuma 'yan kwanakin nan cikin ikon Allah abubuwa suna ɗan samun huska mai kyau. So waɗannan matakai za mu ci gaba da aiwatar da su ba tare da ja da baya ba.
Masha To, Honorable Ibrahim Dosara, za ka ƙara akan waɗannan matakai da gwamnati ta ɗauka kan sha'anin tsaro kwana-kwanan nan?
In Allah yadda.
To, da farko ni zan so in yi bayani akan, ko kuma in yi shimfiɗa akan halin da jihar take ciki ɓangaren tsaro. A sanin kowa ne, tun lokacin da shi mai daraja gwamna ya hau karagar mulki, babban abin da yake gabansa shine ya za a yi Zamfara ta zauna lafiya. Kuma dukkan matakai ya yi ta ɗaukar su domin tabbatar da cewar an samu zaman lafiya, an samu tsaro a jihar Zamfara, ta yadda kowa zai sakata ya wala, a yi ayyukan noma, a yi ayyukan kasuwanci, tattalin arziki ya bunƙasa, kowa ya wadata. Wannan ita ce babbar manufar mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To bayan da ya yi ta ɗauka waɗannan matakai, shi sha'anin tsaro abu ne wanda ba nan take za a warware shi ba. Sai an yi ta samun kwan gaba kwan baya, kwan gaba kwan baya. Wani lokacin za a samu abin ya lafa sosai, wani lokaci kuma sai a samu abin ya taso kamar tashin hankali. To amma dai alhamdulillahi, bisa ga irin matakan da ake ɗauka yau da gobe, mun samu sauƙi ƙwarai da gaske bisa ga inda aka fito baya. Yanzu babban matsalar mu ita ce garkuwa da mutane. A can baya kisa ake ta yi, a kai farmaki garuruwa ana kashe mutane, ana sace su,
ko a sace kayansu,
ko a sace shanu, ko a duk. To yanzu Babban matsalar da ake samu ita ce satar mutane da yin garkuwa da su da kuma sace shanu.
dukiyoyi.
Alhamdulillahi, an samu sauƙi da ragowar kisan da ake ma bayan Allah, musamman waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba a wannan jiha tamu ta Zamfara. Sannan shi ma wannan abin muna nan muna ƙoƙarin ganin cewar an shawo kan shi ga baki ɗaya. Kamar yadda na ce, sha'anin wannan tashin hankali ko yaƙi da 'yan ta'adda ba abu ne da za a yi ɗaya rana a gama ba. Yawwa. To wannan shine halin da ake ciki. Ana samun matsaloli can da nan, tun ma ba a yankin Ɗan Sadau, yankin Bukkuyum da Anka da Gumi, da kuma ainihin wani ɓangare na wato Tsafe da Birnin Magaji. To waɗannan su ne wuraren da yanzu da Bakura, da aka fi samun wannan matsala ta yin garkuwa da mutane da sace shanunsu. Kuma wannan abu ya ta'allaka ne bisa ga waɗansu manya-manyan dazukan da muke da su a wannan shiyar. Akwai dajin Gando, wanda yake duk shanu da aka sato daga yankin Sokoto da yankin Bakura, to inda ake bi da su shine dajin Gando, inda za a su huta, daga nan sai a ɗauke su kuma a yi dajin Munhaye. Shi wannan dajin Munhaye wani mummunan daji ne, za mu iya kiran shi Sambisar arewa maso yammacin Najeriya, saboda daji ne wanda ya gama jihohi gabaki ɗaya, jihar Zamfara, Kebbi, Sokoto, Kaduna, Niger da wani ɓangare na Abuja. So wannan daji duk ya haɗa waɗannan jihohin gabaki ɗaya, kuma ƙunƙurmin daji ne wanda za ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, baka ganin iyakacin shi. To wannan shi yasa waɗannan 'yan ta'adda suka samu dama da daɗi na duk inda suka saci shanu za su kai shi wannan daji. Bayanai sun nuna cewar an yi ƙididdiga, aƙalla shanun da suke wajen sun kai miliyan 100 a cikin wannan daji, wanda waɗannan bayin Allah suka sata daga yankunan Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina.
Jihohin da dai ka lissafa yanzu.
Yawwa. To wannan shine babban abin da ake ciki a halin yanzu. Shi ma kamar yadda kwamishinan tsaro ya faɗa, shugaban ƙasar Najeriya bisa ga ta'azzarar da wannan abu ya yi, ya ba da umarni na kadda kwana domin a ɗauki mataki akan wannan daji da sauran dazukan da waɗannan 'yan ta'adda suke ɓuya suna aiwatar da wannan abu. Shi kuma dajin Gando, kamar yadda muka ce, daji ne wanda yake cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, kuma ya yi iyaka da Anka, Bukkuyum, Gumi da Tureta da kuma Mina. Wannan daji babban daji ne shi ma, ya samar da wata aljannar duniya ga su waɗannan mutane, ta yadda in sun saci shanu can suke tafiya, idan suna son su tsara kai hare-harensu daga nan suke tsarawa su kai. Wannan yanki na wato arewacin jihar Zamfara da suka hada da Maradun da Shinkafi da Zurmi, alhamdulillahi an samu Kwarai da gaske a wannan.
Muna samun sa'ida ƙwarai.
To wannan shine halin da jihar Zamfara take ciki ta ɓangaren tsaro. Na manta ban ce Gusau tana cikin jihohin da suke samun wannan katakata da Maru da Bungudu suna daga cikin jihohin da suke samun katakata a halin yanzu. To amma dai kamar yadda shi mai girma kwamishina ya ce, ana nan ana ɗaukan matakai, kuma matakan da ake ɗauka ba lalle ba ne a yi bayanin su a kan kafan yada labarai, saboda sha'ani ne na tsaro, ba daidai ba ne a yi bayani a kansu. Wannan shine babban ko kuma halin da jihar Zamfara take ciki a sha'anin tsaro. Amma kuma duk da wannan hali da ake ciki, alhamdulillahi manoma sun samu sun yi noma, kuma abinci alhamdulillahi ana nan ana girbin shi, kuma damina ta yi kyau sosai. Fatanmu a nan shine Allah Ubangiji wa ta'ala ya taɓa zuciyar waɗannan mutane da suke zaluntar manoma a yankunan karkara su daina wannan abu, ta yadda mutane za su samu kwanciyar hankali da lumana. Sannan an yi taro kamar yadda ya ce, wanda kuma aka ɗauki matakai. Daga cikin matakan da aka ɗauka shine an keɓe waɗansu shiyoyi na babban birnin Gusau, saboda an fahimci cewar akwai matsaloli, matsalar ta ta'addanci tana so ta shigo cikin garin Gusau. Don haka waɗannan 'yan ta'adda sun fara shiga anguwanni irin su wato Mareri, irin su Damba, irin su Tsunami, Barakallahu, Jauri ta gabas da kuma ainihin Tsauni.
Tsauni, ƙwarai, exactly.
Kwarai. To da Tsunami. Waɗannan su ne shiyoyin da suke gewaye da Gusau, wanda kuma ana samun marasa gaskiya ɗin nan sun samu gida sun gidadance, sai dare ya yi su fita wajen aikansu.
Munanan Ayyukansu.
Sannan kuma an ka fahimci cewar ana amfani da babura wajen aikata ayyukan asha a cikin waɗannan unguwanni da aka ambata.
Wurare.
To wannan taro an yanke shawarar cewar a dakatar da hawan babura daga bakin ƙarfe 8 Na dare har zuwa ƙarfe 6 na
Na dare.
6 na safe, exactly.
safe. Wannan shine wato babban majalisar tsaro ta jihar Zamfara ta cimma kai a lokacin taron. Sannan kuma an umarci cewar ana amfani ko kuma an fahimci ana amfani da otal-otal wajen ajiye waɗannan mutane da suke aikata aikin asha idan dare ya yi. Don haka aka ce Yawa, don haka majalisar nan ta tsaro da ta yi taro ta ce a ba da umarni ga otal-otal cewar daga yanzu duk wani bako da ya zo yana son a bashi ɗaki, sai ya nuna takardar shaida da za ta tantance shi, a san cewa shi ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne.
Su fito su ma su yi.
Don haka aka ce ko dai ya nuna international passport, wato passport ɗin tafiye-tafiye ƙasashen waje, ko kuma ya nuna lasin direba, lasisin tukin mota, ko kuma ya nuna katin rijistar ɗan ƙasa, ko kuma ya nuna katin rijistar zaɓe. Waɗannan su ne abubuwan da aka amince cewar otal su tabbatar da duk wanda za a ba ɗaki sai ya nuna waɗannan. To wannan shine abin da wannan taro ya amince a kan shi. Sannan kuma an fahimci cewar ana yin amfani da tarurrukan siyasa wajen aikata ayyukan asha da ta'addanci a wannan jiha, inda wannan majalisar tsaro ta yanke shawarar cewar a soke duk wani taro na siyasa sai har sai in an buga bigalar siyasa.
Har sai an buga gangas.
Siyasa.
Yawwa, sannan a amince. Don haka waɗannan su ne ƙarin bayanin da zan yi game da bayanin da shi DIG ya yi a kan halin da ake ciki na Na waɗannan matakai da gwamnati take ɗauka.
waɗannan matakai. To, masha Allahu, mai girma kwamishinan tsaro, menene manufar waɗannan matakai?
Ito manufa dai, babban manufa don mu mai da jihar mu ga wancan inda aka santa duk faɗin Najeriya. Na ce muku ba sai in ta mahaukaci, duk Najeriya ba ƙasar da ke zaune lahiya kamar Zamfara State tun tale-tale. Ita Zamfara da a wancan lokaci in ka ce Zamfara, kana synonymizing ɗin abin da zaman lafiya. To manufa waɗanga matakan da muka ɗauka, mu maishe ta wancan rayuwa wanda muka sani na da ka ce Zamfara State ka zo Kana yawwa, shine manufarmu.
Zaman lafiya, kwanciyar hankali.
Akwai bugu da ƙari da kwamishina na yaɗa labarai na game da otal-otal ɗin ga. Kamin in zo nan, na yi presiding kan wani taro da muka yi na su 'yan hotel-hotel gaba ɗaya. Sun zaɓi shugabanni, sun abin nan, na ba da shawarar to in za ku next meeting, kwamishina na tourism su tabbata ya zo, mai kula da yawon shaƙatawa, ya sun neme shi ya zama kamar uba ga wannan kwamiti da suka hada na kansu. Don a kudu lokacin muna aiki, mu muna da irin waɗannan kwamitoci wanda ya hada da su masu mu'amala da harkar otal, kanan da mu masu mu'amala da harkar aiwatar da duka ayyukan security. Muna ce mashi Hotelier Security Forum. Kuma kowane ɓangare, kowane anguwa ana da irin wannan. To a wani za ka ga shugaban wannan gaba ɗaya zai zama kwamishina mai kula da harkar shaƙatawa ta ƙasa. To sun kuma ɗauki shawarwarin da na bayar, kuma na san za su rubuta su da appropriate, za su rubuta ma hukumomin da suka kamata don a jaddada su.
hukumomin da ya
In aka jaddada su ta hanyar wannan kwamishina, kama an yi gaban mai daraja gwamna ne. To kuma ƙudurin mai daraja gwamna kenan, duk wanda zai zo ya shiga ya kwanta jihar Zamfara, wato kamar kwamishinan nan na tourism Dole ya sani.
Ya sani, eh.
Kanin za ka tuna Gwamnati ta sani.
In ya sani kuma gwamnati ta sani.
Za ka tuna, Honorable Commissioner, gwamna sai da ya jaddada, ya ce to sarautar nan ta baƙi da ake da, wadda yanzu an yi watsi da ita, ya kira do masarautun nan, sarakunan mu su jaddada ta, su kuma inganta ta, su nuna darajarta, ba yanzu da aka yi watsi da ita ba. Ya kamata a ƙara binta don a nannaɗa su kuma a ba su aiki. In an yi tourism na nan cikin garin Gusau, babban birni, to ai baƙin miyagu sun fi kuma a waje. To in ga sarkin baƙi wanda sarki ne ya naɗa shi, to gaskiya kamar yadda aka yi cikin garin Gusau, haka za a yi a ƙauyen Ɗan Gulbi, haka za a yi a ƙauyen duk ƙauyuka, haka za a yi. Shi sarkin baƙi shi zai anshi wanda abbaƙo ya tantance shi, kuma ya san lokacin da zai gama abubuwan da ya kawo shi, abin da ya zo yi, ya gama ya koma wa shi. So duk waɗannan mai daraja gwamna ya assasa su kuma ya emphasizing cewa kada a ja da baya ga wannan. So manufofinmu duk mu mai da yadda muke abubuwan mu na al'adu na da wanda sun ka aka yi watsi da su, kuma su ne ke tabbatar mamu da tsaro a wancan lokaci. To gwamna ya ce duk a ƙara Dawo da su don a tabbatar da tsaro, mu mai da ƙasanmu yadda take da.
Dawo da su. yadda take da.
Kin ji waɗannan.
To, Honorable, me za ka ƙara a kai?
To, ni ƙarin da zan yi, kusan duk abin da ya kamata a faɗa na dalilin da ya sa aka yi Yawwa, ya faɗa.
Akan manufofin wannan, eh.
Abin da kawai zan yi shine in yi fashin baki. Wato idan muka duba za mu ga cewar 'yan ta'adda sun yi mana yawa a cikin jihar Zamfara. To babban manufa ita ce a kakkaɓe su daga cikin jihar Zamfara su fita. Na biyu, akwai matsalar rashin sakewa a cikin al'umma, domin kowa yana cikin ɗarɗar ganin bai san abin da zai iya faruwa da shi ba.
Ɗarɗar, tsoro, fargaba.
To muna so mu kawar da wannan fargaba daga cikin zukatan al'ummar jihar Zamfara, kowa ya zauna ya samu natsuwa, ya samu natsuwa ta gudanar da al'amuran shi a kwanciyar hankali.
Ya wala.
Sannan akwai matsala ta wato ɗauke-ɗauke na ɗaukar mutane ko kuma satar dabbobi. Muna son mu kawar da wannan mugunyar ɗabi'a da ta shigo mana al'ummar mu. Sannan kuma akwai manufa ta tabbatar da cewar a samu haɗin kai tsakanin al'ummar jihar Zamfara, musamman tsakanin Hausawa da Fulani, a samu fahimtar juna. Wannan su ne fashin baƙin da nake so in yi game da shi bayanin da ya na dalilin da ya sa aka ɗauki wannan mataki.
Ake wannan manufofi.
Shi ne dalili ma da ya sa gwamnati ta kafa abin da ake ce ma wato cibiyar kai rahoton abin da ya faru da kai kai tsaye.
Ta wani
112.
112.
112 ɗin nan.
Wato wannan cibiya ita ce guda tilo da gwamnatin jiha take da ita a Najeriya.
Wato jihar Zamfara ce jiha ta farko da
Jihar Zamfara ita ce jiha ta farko da ta fara yin wannan saboda
duk Najeriya kuma.
Masha Allah.
kawai ta kawo sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara. Idan 'yan fashi sun same ka ko kuma suna ƙoƙarin kai ma farmaki a cikin gidanka, za ka iya kiran wannan lamba ka faɗi domin a kawo ma ɗauki.
Domin a kawo maka ɗauki.
Da ka kira wannan lamba, koyaushe buɗe take, za a tabbatar da cewar an umarci jami'an tsaro sun nufi wannan wuri da kake. In kuma shanunka ne za a kwacewa, za ka iya kira.
Duk ka kira dai.
In dai duk wani sha'ani da yake na tsaro ne, idan wannan ka shiga wannan matsala, za ka iya kiran wannan lamba kai tsaye domin a kawo ma ɗauki.
Kuma ba sai kana da kati ba.
Ko ba ka da kuɗi a
Kuma ba sai kana
sisi.
ciki.
Ba sai ka sa ko sisi ba, ko ba ka da kokobo a cikin wayarka, in ka kira wannan abin nan lamba za ka samu. Sannan kuma shi mai daraja gwamna ya umarci cewar kowane basarake daga cikin sarakunan nan, wato 19 da muke da su, masarautu 19 da muke da su, kowane emir ya tabbatar da cewar ya gudanar da ƙidaya ta mutanen da yake da su a wannan masarautar gida-gida, don a san Kowane gida wane ne yake cikin wannan gidan, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne.
Masarauta. Ko ba mutumin kirki ba ne.
Sannan ya ba da umarnin cewar daga yanzu duk wani mutumin da zai zo ya yi ginin gida ko ya sai gida ko ya ɗauki hayar gida, sai an tabbatar da an cike takardu, an tabbatar da shi ko wane ne kamin a aminta ya yi wannan abu.
Wane ne,
To duk waɗannan matakai ne da aka yi da suke da manufofin cewar a kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana tare da ƙaruwar arziki a jihar Zamfara, in ji wannan gwamnati da shi Dr. Muhammad Matawallen Maradun yake jagoranta.
Jagoranta. To, masha Allah, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jarida, inda muke tattaunawa akan matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka kwana-kwanan nan akan sha'anin tsaro. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu. Barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jarida, inda muke tattaunawa tare da kwamishinan lamuran tsaro da harkar cikin gida na jihar Zamfara, wato DIG Mamman Ibrahim Tsafe, da kuma kwamishinan yaɗa labarai duk na jihar Zamfara, wato Ibrahim Magaji Dosara. Muna tattaunawa ne akan matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka kwana-kwanan nan akan sha'anin tsaro. To, Honorable, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun ji kun muna bayani akan manufofin wannan matakai da aka ɗauka. To menene ayyukan? Cikin bayanin ka na ji kana kayan magana akan akwai wasu kwamitoci da wannan gwamnati ta kafa duk saboda ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro. Muna zan so in ji menene ayyukan waɗannan kwamitoci guda huɗu da gwamnati ta kafa.
To, a gurguje, a kowane kwamiti ayyukan da aka azamai yana nan ga cikin sunan shi. In ɗauka kamar intelligence committee, na ce muke intelligence committee manya-manyan mutane ne waɗanda an tabbatar da jajirtattu ne kuma natsatsun mutane wanda ke ciki. Su ayyukansu su tabbatar da bayanin sirri da aka samu an bincika shi sosai, an tabbatar da gaskiyar shi, kana sun bi shi sun ga yadda za a yi amfani da shi a cimma nasara.
Gaskiyar shi, eh.
Ba kawai ka zo ka kawo bayanin sirri na kanzon kurege ba, kawai a hau, kila ma wani bi in an hau illa ma zai yi maimakon ya taimaka mana wajen magan matsalolin da suke damun mu.
Kurege ba, kuma kawai a hau Ba gaskiya Magance
To duka waɗanda ke cikin wannan kwamiti mutane ne waɗanda suka inganta. Kwamiti na intelligence, kin ji babban aikin da gwamna Har sun, ina ganin zan ma sun bubbuɗe akwatuna a kowane ɓangare, daidai ɓangarori.
Tattara bayanan sirri.
Idan ma kana shakka, kana da bayani mai kyau kuma ka tabbatar tsakaninka da Allah bayani ne mai kyau, kila kana shakka ko in ka kai ma wani jami'in tsaro, saboda duniya ta ɗan lalace, wasu jami'an tsaron ana ɗan sa wato alamar tambaya ga rayuwarsu akan to kan ma ko ka nuna sunayenka, ka samu inda za ka rubuta shi, ka samu akwatin nan ka sa ka ta tahiyarka. Su waɗannan kwamiti suna da za su tattara abun nan, su je su zauna su diba su gashin ya za mu gano gaskiya.
Kaga ba a ma san wanda ya bada
Ba a san wanda ya ba ba, amma da ai da ka kawo abu aka buga aka gani, to za a gane gaske shi da farawa, za a gane gaske shi. To kin ji irin kamar wannan na maki misali da na shi kuma prosecution. Mun daɗe muna samun matsala. Yau an kawo wani, an kama shi, yayi kaza ya kaza, ba da daɗe ba tsakanin kuliya da ɗan sanda da kuma wani jami'i wanda kila shi ma yana da, sai ki ji an ce mutumin nan an sake An kuma ya dawo.
An sake shi, eh. Akwai wannan matsala, eh.
Waɗanga da suka ɗan ba da bayani kan shi, in ya ga dama, in mugun ne kuma, ya je kuma ya dinga ya musu illa.
Ya musu illa.
To wannan shi kuma a kwamiti shi ko shi zai bi diddiƙin irin waɗanga ƙararraki, ya tabbatar da lokacin da aka kai magana gaban kuliya ko ta faɗa hannun 'yan sanda, in ma akwai haufi Ga yadda 'yan sandan ke tafiyar da abin. Su waɗannan kwamiti su za su liƙe sai fa an yi gaskiya ga abin nan.
Sai an kai ga
In kuma ta faɗa ga kuliya, shi kuma aka ga akwai ayoyin tambaya, shi ma sai a yi mashi tambayoyin nan don a tabbatar da mai doka ta sai an yanke hukunci gare shi.
matsala, Sai an yanke hukunci.
Ina da ina na gara ma ina ba da albishir a nan, duk waɗannan da muka samu bayan matakan gada muka ɗauka, honorable commissioner, ban sani ko ka bi ni, wanda muka kama bayan gwamna ya ba da umarnin abubuwan matakan nan, har yanzu suna nan muna sarrafa bayanai. Mun ƙi yadda kuma su tai ko ina, mun ƙi yadda wani wuri ya dare, sai mun tabbatar da Sai mun tabbatar da an masu hukunci yadda doka ta
Ba da beli ko An toshe kowace hanya.
tanada bisa ga adalci.
Bugu da ƙari, kar ku manta, a cikin executive order ɗin muna da dokoki wanda lawful ne, majalisar mu ta ba da, ta sa hannu, ta ingantar da su, kuma har ta aiwatar. Amma ina jin mai daraja gwamna ya yi assenting.
Samu haka.
To saboda ko waɗannan dokoki su ne za mu ɗauka. Idan ma wasu dokoki sun mu akasi, mu muna dokoki wasu suka yi daidai Da mu.
Kwarai da gaske.
So tsakani da Allah, duk kwamitocin nan kowa na samun nasara daidai yadda aka shata abin da zai yi. Ina da no committee, honorable commissioner, na State standing committee.
Standing.
Committee ne wanda ya ƙunshi mu ma mutane daban-daban da malamai. Wani bi irin kwamitin da nake shugabanta, akwai wanda ai sun yadda, tunda ba duk Bafulatani da ke daji ke son ta'addanci a rayuwar shi ba.
Sosai.
Kuma shi ma wani bi yana cikin wata ukuba. To in yana da matsala, shi ma muna iya approaching nashi ya taimaka mana ya za a yi a sauƙaƙa irin waɗannan. Muna kamar dialogue, muna dialoguing, muna ƙara sulhu, Yawa, muna ƙara faɗakarwa a kan shin ba issue ne na Bafulatani da Bahaushe ba, issue ne ga yadda ya taso yanzu har ya kusan ya kai ga abin ya zama issue tsakanin Bafulatani da Bahaushe.
Wato sulhu sasanci.
To kuma ni ko da yaushe ina cikin masu ra'ayi, a Zamfara dai ba ka iya raba Bafulatani da Bahaushe.
Sosai da Bahaushe.
Amma in ba mu rasa waɗanda an irin antagonists namu waɗanda ke jin haushin wannan
Ba ta gari.
Zaman lafiya
zumun lahiya tsakanin Bafulatani, suna jin haushin shi, saboda ka za su yi ta ƙoƙarin ya za su raba shi.
Zumunci ɗin.
Su raba, eh.
Ina very sorry in ce zaman su tare wata irin formidable abun nan ce, katanga ce ga ɓangaren siyasa.
Kwarai da gaske.
Idan aka raba waɗanga, to harkar siyasa ta samu akasi.
Matsala ita ma.
So kullum ƙoƙarin da muke mu ga ya za a yi waɗannan ba su yi nasara ba na raba kawunan Bafulatani Da Bahaushe.
da Bahaushe.
Wanda kuma ya ɗan samu baƙi, an mashi, an ɓata mai rai ƙwarai saboda abubuwan da ke faruwa, shi ma muna da wani method yadda to kai hankuri, kai ma da ka rasa kai hankuri, kai da kake jin kayi wata galaba, to kai ma kana da hankuri. To dole kuma sai an yi haka za ka ga abubuwa. In ko muka in muka ƙi yin haka, to su waɗancan da ke ta assasa wutar rarraba waɗannan, wallahi nasara
Mun cimma nasara.
Za galaba.
za su yi nasara. To irin kwamiti ɗina yana ɗaukar wannan, shi yasa muka sa shehunan manya-manyan malamai a cikin Kwamiti ɗinmu, da kuma ma kwamitin kowa ma na ciki.
Kwamiti.
Da mu da muka ɗan san matsalolin crisis nan da can, da shugabanni waɗanda sun riƙe gwamnati da kuma har yanzu suna da abin da za su ci a cikin harkar gwamnati, da ma mutane irin ko da daga tasha kake koko daga wani wuri kake, mun san kana da amfani, sai mu ja ka kusa gare mu.
Na tsaro.
Duk inda mutum yana da rawar da zai taka.
Kuma babu yadda za a yi dan adam ya rasa rawar da zai taka ga irin kwamiti ɗinmu.
Ko yaya ne.
So shi yasa ke ga da aka yi wannan, ni as far as I'm concerned, kowane kwamiti yana samun nasara daidai gwargwadon ayyukan da mai daraja gwamna ya aza mashi.
aka ba shi.
Kuma na riga na faɗi a tashi na, duk kwamitin nan muna ƙoƙarin duk bukatunsu daidai gwargwado mai daraja gwamna ya ce zai biya musu.
Biya musu. Domin samu su gudanar da ayyukansu yadda ya
In Allah ya da, in muka yi nasara ga dukkan mu kwamitocin nan huɗu, to.
To kamar mun cimma main nasarar da ake buƙata cikin ikon Allah dauta.
To, masha Allahu. To, Honorable Dusara, ko akwai ƙarin da za ka yi akan ayyukan waɗannan kwamitoci?
Ƙarin bayanin da zan yi shine ya riga ya yi bayani akan kwamitota uku. Yanzu akwai kwamiti guda wanda bai yi ba, to ni sai in yi shi. Wannan kwamiti shine mai kula da rundunar 'yan tsaron gari. Akwai 'yan tsaron gari da aka ɗauka, wato kowace masarauta mutum 500, waɗanda kuma za a ba su bindigogi don su tunkari wannan sha'anin tsaro, musamman kula da garuruwa da masarautunsu. To waɗannan 'yan tsaron gari, wato 9,500 da aka ɗauka, duk gwamnati ta yi tanadi za ta ba su bindigogi waɗanda za su tunkari aikin nan gadan-gadan. Sannan kuma a amfanin wannan kwamiti shine ya sa ido ga yadda ake gudanar da ayyukan nan. Na ɗai, bindigogin da za a ba su ba za su yi amfani da su ba ba bisa ka'ida ba. Na biyu, a tabbatar da cewar wato ba a karya dokar haƙƙin
bil'adama ba, ba a shiga haƙƙin
ba a shiga haƙƙin bil'adama ba. Yauwa, sannan kuma su ba su horo irin na yadda za a riƙe bindigogin nan, da yadda za a gudanar da aikin nan, da yadda za a sarrafa su, da yadda za a kare kai. Sannan kuma an ɗora musu alhakin ganin cewar an tanadar musu da kayan aiki da abubuwan da suke buƙata, kama tun daga wato sutura, uniform da za su yi amfani da shi, da takalman da za su yi amfani da shi, da dai sauransu. To shi wannan kwamiti tuni shi ma ya fara aikin shi, domin daga cikin aikin kwamitin yanzu wanda yake taimakawa ƙwarai shine kusan dukkan wato 'yan ta'addan da suka tashi daga wannan wuri zuwa wannan wuri, wannan kwamiti yana da labari, yana da masaniya. Kuma yakan kai rahoto ga jami'an tsaro cewa rundunar 'yan ta'adda ta tashi daga gari kaza za ta je gari kaza, kuma za ta yi ta'addanci kaza.
A ɗauki mataki.
A ɗauki mataki kaza. To wannan kwamiti aikin shi kenan, kuma sun fara, kuma alhamdulillahi ana cin nasara ƙwarai da gaske. To shine bayanin da zan yi.
To madalla. To Honorable, menene ina maganar sulhu da ake yi a masarautu?
To ba wato abin da ke faruwa ideally, wato a taƙaice, yaƙin da ake na abin da zan kira wato stick and carrot. Jama'a kowa ya yarda akwai akasi, tunda ba duka jami'an tsaro gare mu wanda za su je gonar wane su yi tsaye, su je gonar wane su yi tsaye. Yawan su, tsakanin da Allah, in muna faɗi, ba su kai irin yadda muke so a yi covering ba. Dole ne mu tabbatar da mun yi amfani da approach na amfani da carrot nan da amfani da stick nan wurin. So inda muka ga carrot bai zai wuya a ba da shi ba, to shine wannan kike ganin dialogue din ya shiga. But inda muka ga alamun carrot nan wurin kar bai kuma ga ya zama ɓangare guda, to sai ki ga stick ta faɗa. Kamin in zo nan na baki bayani, inda waya ta nan kila zan nuna maki wasu nasarori da muka samu. Ba gaskiya ba na waɗanda za su a buɗe a gidan jaraba, gidan talabijin ba ne, don su kansu waɗanda suke ba mu labarin kuma suna aiko mana. Gaskiya su ma muna covering nasu. Mun samu nasarori da yawa daga nan har zuwa makwabtanmu a jihar Niger da wani ɓangare can iyakanmu da jihar Kebbi, wanda su kuma suna iyaka da ɓangare ta Kamaru. Kan san al'amarin nan ba fa Zamfara ba ne, abu ne Ya zama ruwan dare, yana tafiya har na sha faɗa maka, Honorable, har ƙasar Libya Matsalan nan.
Ya zama ruwan dare.
Ai daga can ta taso.
To ka gani.
Tunda ai duk makaman da ake amfani da su daga can suka taso.
daga can ake
Most of the makaman da muka kama za ka ga suna da, idan in ka san mu makamanmu da suka zo namu lawfully, da ka samu wani wanda ba irin namu ba,
Daga can. Za ka gane.
Za ka gane shi.
kai ma za ka gane bambanci. Yawancin duk waɗanda muke gani, za mu gani ana bambancin su.
Akwai
Za ka ga mu yawanci duka ƙarfe ne. Yawanci kuma na wajejen can za ka ga akwai ɗan katako katako nan, akwai dai bambanci. Kai da ganin su za ka gane na Anglo Anglo weapons da Franco
Ka san ba na gaskiya bane, ba masu kyau bane.
Franco weapons.
weapons. So kin ga yadda matsalan take ta tafiya.
Kwarai. Wato ai idan mutane za su iya tunawa, tsohon shugaban ƙasar Libya, marigayi Muhammad Gaddafi, ya yi wani ƙuduri na yaƙar manyan ƙasashen duniya, wanda ya sai makamai da dama, ya yi rumbuna-rumbuna na makamai.
Yana ajiye.
Yana ajewa kamar yadda ake wato suna gero.
A sa cikin rumbu.
Eh, to haka ya yi ta yi da makamai. Kusan kowane ɓangare na Libya ya yi rumbu, ya aje makamai Domin yaƙi.
domin yaƙi.
Sannan kuma ya shiga ɗaukar jami'ai waɗanda za a sa masu, a hora, a ba su horo, a horar da su kan yaƙin nan da zai yi.
A horar da su kan
Sannan daga ƙasashen Afirka ne aka ɗauko waɗannan matasa masu jini a jika, aka ba su wannan horo. To da abin ya ci tura aka kashe shi, sai samarin nan suka bi suka farfasa, suka bunzuma suna farfasa wannan rumbunoni, ana ɗauke waɗannan bindigogi da sauran makamai, wanda in ka je Libya za ka gansu ana saida kamar yadda ake kasan gyaɗa, kamar yadda ake kasa gyaɗa haka ake kasa ana saida Waɗannan makaman.
Wannan rumbunan da aka ajiye bindigogin. makamai. Subhanallah.
To waɗannan makaman duk su ne suka runtuɓo suka shigo yankin arewa ta wato Afirka ta Yamma, musamman nan ƙasashenmu na yankin Sahel, suka hada da Mali, suka hada da har suka shigo Najeriya. To waɗannan su ne ainihin abin da ya faru. Ita ce wato dargar da muka ci, arkanan da muka ci na wannan bala'in ne.
Subhanallah.
To kamar yadda ki bayani na cewar sulhun da ake yi a masarautu, to sanin dukkan wanda yake bibiye da al'amuran jihar Zamfara ne cewar abin da mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun ya fara yi shine ya yi sulhu da mutanen nan bisa ga shawarar shugaban ƙasa da shawarar masana yaƙi. Kuma mai daraja gwamna ya shiga sulhu da waɗannan mutane, an ci nasara. Mutane da dama daga cikin 'yan ta'addan nan sun zo sun aje makamai, sun yadda da sulhu, sun rungumi sulhu aka yi. To amma daga bisani sai aka samu ɓata gari waɗanda su a ganin su idan aka daina wannan yaƙi ba za su ci abinci ba, wanda kullum nake faɗa a turanci conflict entrepreneurs, wato 'yan jari Hujjar yaƙi.
jari hujjan yaƙi.
Saboda haka suka yi kutun-kutun suka ɓata wannan abun.
Wannan sulhu.
Domin a wannan lokaci da mai daraja gwamna ya fara sulhun nan, har Zamfara ta yi watanni 9 zamna lafiya ba komi, duk duniya ta shaidi wannan. Amma saboda shari da baƙin ciki da kutungwilar su waɗannan 'yan jari da kisa, 'yan jari da kisa, suka zo suka lalata wannan abin. Waɗannan 'yan ta'adda da suke cikin daji suka ƙi shigowa su karɓi wannan sulhu da ake yi, wanda kuma shi ne ya haddasa dawowar wannan matsala a cikin jihar Zamfara. To mai daraja gwamna ya riga ya ba su wato wa'adi na cewa su shigo su rungumi sulhu, in ba haka ba zai yaƙe su gadan-gadan. To an ba su watanni har 6 kuma ba su shigo ba, wasunsu sun shigo. To waɗanda ba su shigo ba, mai daraja gwamna ya ce an rufe ƙofa. Saboda haka gwamnatin Zamfara ta rufe ƙofar sulhu da su. To amma shi kamar yadda shawarwarin magabata da masana yaƙi suka ba da cewar kowa yana da 'yancin ya bullo da wata shawara ko hanyar da yake ganin za a iya samun zaman lafiya a cikin al'ummarsa, wanda shine wato masarautu suka ɗaura ɗamarar wato gudanar da sulhu
a matakin
a matakin su
na ƙashin kansu, ba da yawun gwamnatin jihar Zamfara ba, domin gwamnatin jihar Zamfara ta kai matakin kulcewar ta yi sulhu ta gama, kuma matakinta yanzu duk wanda bai bi ba za ta yaƙe shi. Amma su masarautu ɗin nan sun shiga sulhu, kuma a sanadiyar wannan sulhu ne da masarautun suke yi aka samu zaman lafiya a yankin Shinkafi, aka samu zaman lafiya a yankin Zurmi, aka samu zaman lafiya a yankin Birnin Magaji, aka samu zaman lafiya a Tsafe. Kuma ana nan ana wannan sulhu a Ɗan Sadau, kuma an samu sauƙi ƙwarai da gaske a Ɗan Sadau. Sannan ana yi a Gumi, ana yi a Anka, ana yi a Ƙauran Namoda. Kuma duk waɗannan shiri da su masarautu ɗin nan suke yi na ƙashin kansu yana haifar da ɗa mai ido. Ana samun nasara ƙwarai da gaske, domin zan iya tunawa a Zurmi har akwai wato taimakekeniya ta noma tsakanin 'yan ta'addan nan da mutanen gari, inda mutanen gari za su taru su je su nome ma shugaban 'yan ta'addan noma a gonarsa, shi kuma ya gayyato 'yan ta'addan su zo su nome ma wani shugaban al'umma. To wannan sulhu ana nan ana yin shi, amma sulhu ne da ake yi ba da hannun gwamnatin jihar. Sulhu ne masarautu suke yi suka da kashin kansu. To wannan shine bayani.
To masha Allah, har yanzu dai wurin ka, Honorable Ibrahim Dosara. Ana ta korafe-korafe kan 'yan jaridu. Shi menene matsalar ku da 'yan jaridu?
To tsakani da Allah, zan iya cewa kashi 40 daga cikin 100 na matsalar tsaron nan wasu ɓata garin 'yan jaridu ne suka haifar da ita.
Subhanallah.
Wannan shine dalilin da yasa ake korafi da su. Domin tun ma ba 'yan jaridun yanar gizo ba, waɗanda ba su da nahawu ko masaniya ko sanin dokokin aikin jaridu, sun runtuma cikin aikin nan suna yi, wasunsu kawai waya za su saye sun zama 'yan jaridu. To wannan shine dalilin da yasa idan suka buga labari sai manyan jaridu su ɗauka labarin nan gaskiya ne, su kuma ba tare da an bincika ba sai a buga labari. Wannan shine dalilin da yasa ake ta ganin laifin 'yan jaridu game da wannan tashin hankali da ake yi. Alal misali, akwai kafar yada labaran da ta je har wurin 'yan ta'adda, ta yi hira da 'yan ta'adda, ba na son ambaci sunanta, da ba kafar yada labarai ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun je sun yi hira da shugabannin ta'addan nan, sun zo suna ta ba su wani fifiko, sun nuna su jarumai ne, sun nuna mutane ne. To don mi da zai sa, ko kuma don mi da ba zai sa waɗannan shugabannin 'yan ta'adda su ji su wasu abu ne, su ci gaba da nacewa kan yaƙin nan za su yi ta yi? Da a ce 'yan jaridu za su dinga ba da labari da yake dakushe martaba da kwarjinin waɗannan 'yan ta'adda, to da babu yanda za a yi 'yan ta'addan nan su yi wani zara ko wani suna a cikin wannan yaƙi. Sannan kuma za ka ga cewar, alal misali, an yi ɓanna, an kashe mutane, ga gawarwaki, sai 'yan jaridu su zo su ɗauko su fallasa wannan 'yan jaridu. To a dokar jarida, a ɗaga hankalin mutane. To bisa ga dokar aikin jarida babu inda aka ce a nuna gawa, saboda gawar nan da ka nuna, ɗan uwan wannan gawar watakila yana da hawan jini. Idan ya gani, hawan jini zai iya ka hankalin shi zai tashi, watakila ya rasa rayuwarsa a wannan. To don haka dokar aikin jarida ta duniya ga baki ɗaya babu inda ta yadda a nuna gawa, a sakan ma al'umma gawa. Bai wani wuri ma za ka ga an nuno 'yan ta'adda suna yankan mutane kamar yadda ake yankan
Kuma abin da shi ɗan ta'adda ke so kenan a nuna.
Wannan duk tallata ɗan ta'adda ne, kana nuna wani ƙarhi da hazaƙa da yake da shi. To wannan duk ba daidai ba ne. Kuma su waɗannan abubuwan da ake yi, in ji 'yan jaridu, musamman kamar yadda na ce 'yan jaridun yanar gizo da waɗanda ba ilimin gare su ba, ba su da nahau na sanin makamar aikin jarida suke yi, yasa 'yan ta'addan nan suka yi girma, suka yi ƙarfi, suka jin cewa su Zakaru ne kuma suke ta dakushe daraja da martabar gwamnati da shugabanni da mayakanmu.
ba su da horo,
Wannan shine abin da yasa ake ganin laifi ko kuma ana korafi da 'yan jaridu, wanda yake kamar yadda na ce kashi 40 na tashin hankalin da ake yi a Najeriya duk 'yan jaridu ne suka zuga shi. Saboda haka a ganina ya kamata a ce ministan yaɗa labarai ya ɗauki wani mataki na gaggawa.
Dama ina so in ce to wani mataki za a ɗauka na ganin cewa
Yawa, to ya kamata a ce ministan yaɗa labarai ya ɗauki wani mataki na gaggawa na gayyato dukkan masu ruwa da tsaki ga harkar jarida da kuma jami'an tsaro, ta yadda kowa za a ba shi dama ya sace, gwamnati ta san wato musabbabi da kuma ina ya kamata ta kama, kuma a hukunta dukkan mutumin da yake yin aikin da yake karya wato dokar jarida.
Aikin jarida. Doka.
Yawa, na ga kamar shi DIG yana son ya
Eh, ai shi ne bari in dawo za ka ƙara.
Ka ƙara
Ka ƙara.
Na ji daɗi tun da Honorable Commissioner Information shi gonar shi ce kuma
Na tsaya na tambayi bashi bayani.
a nuna Don mun daɗe lokacin mu ma muna aiki, faman da muke da harkar jarida kenan, in mun kama su kuma matsala. Wato abin da ya bani haushi ƙwarai, dole dai in kana aiki dole wata rana ka ɗan danna wani haushi.
Sosai, sosai.
Na aika ma da shi Honorable wani wuri ne da farko na fara samun shi a online, aka ce tsawa ce ta kashe wa'annan 'yan ta'adda sun yi niyyar su shigo Zamfara. Allah cikin ikon shi, can cikin Nijar, Allah ya yi ikon shi, sun fi 30 tsawon nan ta sauko masu, duka suka mutu da baburansu da bindigogin, duk komi ya ƙone. Wanda na fara samu kenan. Kaga ni ɗin nan da nake kwamishinan tsaro a Zamfara, ai ran nan cikin daɗi na kwana.
Sosai sosai.
Wallahi Honorable, ba ai kwana na ina jin daɗi wannan abu ya faru wani wuri ba cikin ma Najeriya ba. Sai kaga ai za a ɗauka shi ya zama gaskiya. To ina nan zaune, sai the same scenario, irin the same yadda abin yake, da hoton da komai.
Hoton da komi da
Da bidiyo din.
Da abin da audio. An ɗauko wannan the same. Wani yaro shi ko sai liƙa da audio ɗin shi.
Muryar shi.
Ba abin da yake zage sai gwamnati, ku dibi abin da 'yan ta'adda suka yi mana a Mada. Tsakanin inda nake zuwa Mada, sadda na diba, ina nan kusa ga Kwatarkwashi ne. To kuma Mada kullum sai na biyo, shin ban ga inda ma na ɗaya background ɗin wannan abu, duk ma da babu inda ke da irin wannan background. Itatuwan da ke nan tsaye duk faɗin ma da babu inda alamun itatuwan. So kaga in zan yadda na yadda da wancan na Niger. To nan ko sai in ɗauka antagonists, don shi a audio ɗin shi magana gwamnati kawai shike, ga yana an nuna kuma waɗanga Ta kasa, ta kasa.
Gwamnati ta kasa.
To rai na ran nan ya yi baki.
Kuma Daɗi ya koma kuma ta koma ciki.
Na yi nema na tura In murna ta kuma ciki. To ina zaune sai wani abokina daga London sai aiko mani wanga wanda ke bata min rai, sai aiko mani. To ai da ne mai comment, ai bai kara tambayawa ba, sai ya ce mani, "Don Allah, I'm very sorry." Dan duka biyu din na tura mishi. Wannan muna following. Idan yaro ya taɓa mana haka, Allah ji kan wani yaro dan Mada ne, Dan Mudi. Shi na sa na ce, "Dan Mudi, yi mani binciken ga."
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Dan Mudi, Allah ji kanshi, yaron nan sai ya yi mani audio na tsakani da Allah, ya ce wallahi duk abin da yaron nan ya faɗi Ƙarya ne.
ƙarya ne. Kawai ɓata suna.
Ɓata suna ne. Amma abin da bai sani ba shi mai irin wannan, Zamfara ga dai bai da wurin da ya wuce Zamfara, ko gidan waye ta yi sai ya dawo. Idan ta lalace bai duk inda ya je sai an mai gori. Saboda haka dole ne ya tsaya ya gyara Zamfara ko ta wace hanya da ya iya. So kiran da muke irin masu wannan tunani a Zamfara gaba ta kwamishinan tsaro bace kawai, ba ta kwamishina Dosar bace kawai, duk wanda ke jihar Ba ta Dr.
Kowa ce.
Bello Muhammad Matawalle Maradun bace kawai, zazzawaran nan ta kowa ce. Saboda haka kowa ya ɗaura ɗamara na gyara ƙasar Zamfara don ɗiyan shi ko jikokin shi nan gaba su ji amfaninta. Iyakan matsala ta da 'yan jarida kenan sababbi.
Yawa, to kamin ma a kai can, Honorable, Abinda su waɗannan masu rubuce-rubucen ba su sani ba shine duk wannan rubuce-rubucen fa Zamfara ne yake shafa.
Na.
Domin yanzu halin da ake ciki a sanadiyar waɗannan rubuce-rubucen, Zamfara ba ta samun taimako daga ƙasashen waje.
Subhanallah.
Masu zuba jari da suka yi niyyar su zo su Zamfara su zuba jari, matasan Zamfara su samu
Sun hirgita.
Samu aikin yi.
aiki, Tattalin arziki ya bunƙasa, Mai dawo-dawo da mai kuli-kuli da mai tuwo-tuwo su samu su kai tallar abin da suka yi
Ya bunƙasa.
Saisuwa.
A saida.
A saida su samu kuɗi na taimako da kuma yi ma 'ya'yansu aure.
A samu kuɗin kashi yau da gobe.
Duk a sanadiyar wannan bacin suna da ake ma Zamfara, ba a samun wannan alherin yana shigowa Zamfara.
Rubuce-rubuce. Subhanallah.
Sannan baicin wannan, wannan abin da ake faɗa, yadda ake ta'azzara abin nan bai kai yadda ake ta'azzara shi ba. Saboda haka suna yi ma Zamfara mummunar illa, kuma baya na al'ummar Zamfara ne ake ma mummunar illa, domin idan aka gurgunta Zamfarat, na bayan ba su da tudun dafawa. Saboda haka ya kamata musamman matasa wanda suke yin wannan rubuce-rubuce, wanda duk wannan Don su ake yi, to ya kamata su ji tsoron Allah su daina yin wannan abun.
Don su ake.
Idan za ka yi rubutu, in ba ka yabon ƙoƙarin da al'ummar jihar Zamfara take yi don kawar da wannan matsala, to ka kama bakinka ka aji. Dama an ce ka faɗi alheri ko kai shiru.
ko kuma kai Kwarai.
To don haka kiran mu a nan shine al'ummar jihar Zamfara, musamman iyaye, ku sa ido ga 'ya'yanku, ku san cewar wani aiki suke yi, Da wa suke hulɗa, ina suke hulɗan nan don su abin nan.
Da wa suke hulɗa.
Domin akasarin yaran da suke wannan abun fa, za ka ga cewa wasu sakandare suke, wasu sun gama sakandare, wasu university suke ba su gama ba. To duk su ne akasarinsu suke yin wannan abun. Wanda yake gaskiya ya kamata a ce iyaye su sa ido ga yaransu su daina wannan abun, don taro kwabon da za ka samu yau to bala'i ne gare ka idan jihar Zamfara ta faɗa matsalar da babu wanda zai shigowa ya kawo kwabon arziki a cikin jihar Zamfara, musamman a goben ta Zamfara.
To kamar na ji kayi kira ga al'umma, to wani kira za ka yi ga jami'an tsaro akan wannan abu?
Yawa, to kiran da zan yi ga jami'an tsaro shine ina so su tuna da rantsuwar da suka yi, domin duk jami'in tsaron da zai kama aiki sai da ya rantsuwa, ya cika fom na rantsuwa cewa zai tsare mutuncin ƙasar shi tsakanin shi da Allah. Kuma alkawari ne wanda kuma in duk mutumin da ya karya alkawari ya san gobe kiyama Allah ba zai ƙyale shi ba.
Tsakanin shi da Allah.
Saboda haka su ji tsoron Allah, su yi tunani da wannan rantsuwa da suka yi cewa za su kare haƙƙi da mutuncin ƙasarsu Najeriya. Don haka su tsaya su yi aiki tsakaninsu da Allah. Kuma idan suka yi aiki tsakaninsu da Allah, na yi imani Allah zai kare su kuma za su samu gidan tsira. Akwai ɓata gari daga cikin jami'an tsaron da watakila suke haɗe baki da 'yan ta'addan nan suna abin da bai dace ba. To su sani Allah zai tambaye su wannan haƙƙi da suka ci na al'umma. Kuma kamar yadda gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya suke ta ƙoƙarin ba da kayan aiki da makamai, to su tsaya su yi aiki da kayan aikin nan da makamai bisa ga yadda aka shata za a yi aikin nan tsakani da Allah. Kuma su haɗe kai da gwamnati su tabbatar da cewar an yaƙi waɗannan ɓata gari gadan-gadan ta yadda za a kawar da su daga cikin al'umma, al'umma ta zauna lafiya.
Masha Allah. To kai ma Honorable, a gurguje wani irin kira za ka yi ga al'umma da kuma jami'an tsaro?
Jama'a dai, al'ummar ƙasa su ƙara jajircewa kuma su ƙara ba gwamnati cikakken goyon baya na tsakani da Allah. In an yi haka, jami'an da duk gwamnati ta kafa za su yi jin daɗin gudanar da ayyukansu. Su jami'an tsaro wallahi amana ce take, amana ce aka ba su, don an yarda da su ne aka ba. Ba wanda zai ɗauki dukiyar gidan shi da rayuwar shi ya ce kai ne ya miƙa maka, kanin ka tsammanin ka ci wannan amana Allah ya baka. Dan misalin ga na kwanan ga a Honorable, wani bawan Allah, shehun malami ne.
Ya aka can wajejen Yobe ya ga wasu sojoji, ya tsaya ya taimaka masu. Ka dibi wannan irin ibtila'i.
Sosai.
Allah cikin ikon shi ba su bar nan wurin ba sai da Allah ya kama, saboda shi da ya abin nan da zuciya guda.
Dan Allah ya yi.
To Allah ya kama su a wurin nan. Saura yanzu a nuna ma duniya wani irin hukunci Aka ɗauka.
za a ɗauka musu.
Allah kuma ya sa mutane sun fara fahimtar matsaloli. Kaga da kamar da ne in shaidani ya shiga ga wannan, wata matsala kuma na iya tasowa. Amma cikin ikon Allah, Allah ya gyara yadda abubuwan nan suka je, wanda ya an kama.
Kuma sun tabbatar da laifinsu.
Kuma ya yarda ya ce shi su suka yi.
Su kuma an tabbatar da laihi. Yanzu sai a kai gaban yadda shari'o'in suka shata, sai a sa hukunci, shikenan an abin ga. Inda an samu irin na da, waɗanga su taso, wanga ya taso, sai ya muci ya zo, sai ma adalcin da ya kamata a yi sai a ƙin shi.
ba za a yi shi
To rashin inda duka ga adalci ana ta watsi da shi, to ku yi expecting matsala. To amma kaga wannan cikin ikon Allah, duk wani ma'aikacin gwamnati wanda Allah ya ba aza maka nauyin jama'a, kuma kace ka ci amanan nan, wallahi ko yau mu da adda idanu irin na dan adam ba mu ganka ba, shi fa Allah yana ganin ka, kuma sai ya kama ka.
Sosai. Kawai dai a cire son zuciya cikin abubuwa da To madalla.
Saboda haka a cire son zuciya, a tsaya a aiki daidai. Masha.
To Honorable Commissioner tsaron lamuran cikin gida da kuma tsaro na jihar Zamfara da kuma kwamishinan yaɗa labarai, muna godiya da wannan lokaci da kuka ba mu, kuka karɓi goron gayyata muka zo kuka yi mana bayani akan wannan maudu'i da muka tattauna.
To madalla.
To masu kallon mu, da fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi, inda muka tattauna akan matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka kwana-kwanan nan kan sha'anin tsaro. Duka duka a nan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani mako.